Allah, a sa tsoron Allah ciki. Duk maganar da zai yi, mai wa'azi ya ji tsoron Allah maganar zai faɗi. Akwai abubuwan da ka ji su baka ji tsoron Allah. Akwai wasu abubuwa na nan na ta faruwa. Yanzu ga wata matsala nan ta faru, na ga 'yan kudu da 'yan arewa da har 'yan nan jihar ga suna ƙoƙarin su ce wai Dr. Ahmad Gumi wai ɗan ta'adda na. Saboda ya ce Hillani gaskiyar lamari a bakashin su. Abinda aka yi ba daidai ba ne. Kuma shi bai ba da shawara, shi kai ma abin da ya gani duk shugaban ƙasa da zai cewa a yaƙi Hillani in ya hau shugaban ƙasa ka ajiye mai ƙura ba haka ya ce ba. Sai haka ana nan ana taimai raddi. Duk mallamin da an Najeriya shi ma bari in yi jam'i ko mutum guda ban cire ba. Duk wanda ka je na magana barayi sai dai ya cikin duhu ko ya yi ƙarya. Dr. Ahmad shi ɗaya kama bai ruga ruga, ya san matsalar Hillani ciki da bai, kuma wallahi gwamnati ta san ya sani. Kuma da ya tashi zuwa ba shi ɗaya ya zo ba, ya bi da 'yan sanda, ya bi da sojoji, ya bi da SSS, ya bi da 'yan civil defense, ya shiga tare da su. Duk wanda ka je yana magana saman membari, ko da ya zuwa ƙarya waya an ka bugo mai, ko haka ɗaya zauna da yana faɗa da wani ya faɗi. Wallahi duk Najeriya, duk wani mallami da ka je magana abin nan insecurity Najeriya, wallahi bayan Dr. Ahmad Gumi yake. Kuma Dr. Ahmad Gumi ba jahili ba ne, irin ba jahili ba ne. Na farko dai kowa san dan boko na, dokta na ba kamar ma magana dokta na na boko. Sannan bancin haka nan dokta ne na boko, kuma ya taɓa aikin soja, ya ɗar maɗamara kai takwalin soja wanda ka halba ya riƙe da halbawa shi wanda kun ka daɗe. Duk masu rubutu muna ganin duk masu rubutu da mallaman da anan suna wai su ne mai raddi, ana sa hoto ne. To kai da jahili kai magana, balle Dr. Ahmad, tsohon ma'aikacin gwamnati, tsohon jami'in tsaro, mallamin da ya raga ya Sokoto, ya zo rundunar barayin Sokoto, ya zo na Zamfara, ya zo na Katsina, ya zo na Kaduna, ya zo na Niger, sai da ya ga gwamnatin tarayya na son a haɗa kai a ƙulla mai shari sannan ya bari. Kuma wai in yi magana wai shi a jahili, wai wani jahili da annan ne ga ko karatun Allah bai iya ba, ko karatun da littafin da yake bai iya ba, wai shi ka ɓaci ne, wai ana yaɗa wa duniya. To ɓata shi kai bisu tunin mu munafiki ka ɓace shi. Ahmad Gumi abba na kware ba, tunin ba mutunin ba, tunin ba da aljanna, shi a wakilin Annabi Muhammadu, shi yanzu shi an manzon Allah Najeriya yanzu. Ahmad Gumi ba na kware bane, ku ɗebe mai albarka tunda yana malami ya ce shi ba dan Najeriya na bai da izini ya faɗa abin da yake so. Ya kamata mai wa'azi ya tsoron Allah. Ai Qur'ani ya ce kakka bibi wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana mas'ula. Allah ce karka bibi abin da baka da ilimi. Duk wanda an malami Najeriya, na faɗa muku har mallamai na gaba ɗaya, Dr. Ahmad Gumi ya kowa ilimi akan matsalar security. Wallahi ga yanzu babu wanda ya kai shi, saboda ya taɓa zama soja, sannan rugga rugga sai da bi Najeriya ga halin da barayi suke ciki. Akwai matsalar gaskiya, akwai matsalar rashin gaskiya ciki. To shin missa wai gwamnati ba ta bai ya zauna kuma da ya magana kuma a sa wani wanda a jahili na bugu da gatari kuma shi zai mai raddi wa Allahu akbar. To Allah ga hara mutane wuri, jahilan banza, sha sha sha. Ku ba ku yi kun bai labata mutane ku yi kabbara. Karatu tsoron Allah aka sa ciki ne, ba biyan buƙata aka yi da shi ba, ba biyan buƙata aka yi da karatu ba. Ai ba matsala ta ɗan an yi sulhu na yaƙi ba, an kaga bai yi a dawo a bi shawara ba. Yau an ka saba haka nan, shi ya karanta abin, kai takwali kai ba kai karatu ba, kuma ka ce sai ka magana kan komi. Ya za a yi to a zanna lahiya? Eh, ya za a yi a zanna lahiya? Komi ko ina sai ka bi, sai kowa ya magana ko ina kowa. Shi yasa ƙasar ku ta rikice arewacin Najeriya, don ba ku da shugaba. In sarki musulmi magana ku ce Allah ya ɗebe mai, in limai magana ku ce Allah ya ɗebe mai, in ɗan siyasa ya magana ku ce Allah ya ɗebe mai. To shin ku faɗa mana uban da kuka son Allah ya sa ma? Don Allah ku ƴan arewa ku faɗa mana.